To, kamar yadda tsarin wannan maulidi yake, muna karanta littafin Alfaidul Ahmadi fil Maulidil Muhammadi, ko kuma Faidul Ahmadi fil Maulidil Muhammadi, kwaranye na manzan Allah wanda yake bayani a cikin kisar rayuwar manzan Allah. To, akwai malamai da yawa waɗanda wasu ma sun riga mu zuwa, kuma ba niyyar mu idan mun zo mu jibge mutane a zaune ba, saboda duk abin da za mu faɗa sun riga sun sani, hasali masu so koya mana. Saboda haka za mu karanci wannan littafi a taƙaice gwargwadon abin da za mu ɗan hakaito tun daga basmala a cikin littafin, tun da dai abin da za a ana buɗewa da basmala. In an yi basmala, wato bismillah kenan, bismillahir rahmanir rahim, ita ake cewa basmala. Wato wani awo ne a cikin sarfu, ilimin nahawu ne. Idan ya balaga sai a kira shi sarfu. Mai sarfu idan ya ce basmala, yana nufin bismillahir rahmanir rahim. Idan ya ce hailala, yana nufin la ilaha illallah. Idan ya ce ma a ya hauƙala, a ya hauƙala, yana nufin la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To, wannan littafi na Faidul Ahmadi an yi basmala a ciki, kuma ya yi godiya ga Allah, ya ce godiyar da harshe na martaba. In an ce harshen martaba, ana nufin manzan Allah kenan, wanda ya tattaro dukkanin sunaye da siffofi. Ya ce shi fa wannan harshe na martaba shine wanda Allah ya samar da shi, hasken manzan Allah kenan, tun kafin samuwar samammu, kuma ya sanya wannan haske na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama ainihin asali a ainihin samuwar halitta. To, daga nan sai ce ina shaidawa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, bai haifa ba, ba a haife shi ba, tamka da ɗai bai kasance ga Allah ba. Kuma ina shaidawa haƙiƙa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzan Allah ne. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Maulana Shehul Islam ya ce bayan haka, yayin da Allah mamallakin gaske ya so ya bayyanar da halitta, ya tsagi hasken sayyidul wujudi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, wannan kwatin kafin al'arshi da kursiyu, tun kafin alƙalami. Kuma ta cikin hasken manzon Allah ne Allah ya halicci al'arshi da kursiyu da mala'iku da sama da ƙasa, kai da komai in ba Allah ba. Domin shi Annabi sallallahu alaihi sallama shine farkon halittar Allah. Abinda ya kamata masoya manzo Allah mu ƙara sani kenan, Annabi Muhammadu shine farkon halittar Allah, domin hasken Allah ne. A cikin Faidul Ahmadin, Shehul Islam ya kawo hadisin Sayyidina Aliyu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon halittar Allah haskensa shi manzan Allah. Shi yasa mutumin da yake tababa akan cewa manzan Allah ba haske ba ne, to ya wahala, ɗan wahala ne. Shi manzan Allah shi hasken Allah ne. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Haƙiƙa gagarumin haske ya zo muku daga Allah da kuma littafi wanda yake bayyana halali da haramun.
Shine Alqur'ani. Nurun Muhammadu Rasulullah, kitabun mubin, Alqur'ani kenan. Kuma haka muke karantawa kullum: Allahumma salli wa sallim ala nuril akwani al-mutakawwinat al-alami. In kana jawhara nurul akwani, shi manzo Allah shine nurul akwani, hasken duk kaunu, hasken kaunu gaba ɗaya. To wannan littafi na Faidul Ahmadi, sai na Ali ya ce manzo Allah ya ce shi haske ne. A cikin Faidul Ahmadin nan, Maulana Shehul Islam ya kawo wata kasida ta Sayyidina Abbasu dan Abdul Muttalib, wanda ya waƙe manzan Allah, kuma a gaban manzan Allah. Muna ta faɗa, muna ta sake faɗa, wannan ƙasida guda ɗaya ta Sayyidina Abbasu ɗan Abdulmutallib ta isa mu kafa hujja akan lamarin yaban Annabi. An yaba Annabi a gaban Annabi da baitoci, kuma an faɗi maulidin manzan Allah a gaban manzan Allah. Kasidar ga ta kaman haka: من قبلها طبت في الظلال وفي مستودع حيث يخصف الورق. من قبلها طبت في الظلال وفي مستودع حيث يخصف الورق. ثم هبت البلاد لا بشر أنت ولا مضغة ولا علق. مطهرا تركب السفينة وقد ألجم نسرا وآله الغرق. وردت نار الخليل مكتتما تجول فيها فلست تعترق. تنقل من صالب إلى رهيم إذا بدا عالم بدا طبق. تنقل من صالب إلى رهيم إذا مضى عالم بدا طبق. حتى توى بيتك المهيمن من نخ دفاع الياء تاتا النطق. وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق. فنحن في ذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نخترق. Wannan kasida ce ta cikin gidan su manzan Allah, domin kanan mahaifin manzan Allah shi wannan kasida, kuma a gaban manzan Allah. Ma'anarta da Hausa a gurguje: ya Rasulallahi, tun kafin halitta ka yi tsarki, ɗifta fi zilali, ka yi tsarki a cikin inuwoyin aljanna, kuma a tsatso, fi zilali fi mustawda'in, ka yi tsarki tun a cikin tsatson Annabi Adamu, haisu ya kusaful waraku, a lokacin da Annabi Adamu da Nana Hawwa'u suka ci ganyen bishiya suke ɗan fara ganyen. Sun mahabbattal bilada, Rasulullah kenan. Abbas dan Abdul Muttalib yana cewa da manzo Allah, sannan ka sauka a garuruwa, la basharun anta wala mubghatun wala alaqu. A lokacin ba mutum za a kirawo ka ba, ba gudan jini ba, ba tsoka ba. Yana cewa mutahharan, yana cewa wani baiti yana cewa bal nudfatan, amma mutahharan din shine ablagu. Mutahharan, kai abin tsarkakewa ne. Tarkabu safina, ka hau jiragen jirgin Annabi Nuhu. Tarkabu safina, wato a lokacin da ruwan tufana ya hallakar da gunkin Nasaru. A taƙaice dai Abbasu yake gaya manzon Allah, ya ce wa anta lamma wulidta. Ka ji gurin maulidin, a maulidi aka yi a gaban manzon Allah. Wannan kasidar in dai ta tabbata ta Abbasu dan Abdul Muttalib ce, kuma ta tabbata, matsala in ta mai kawo. Sai gaya Annabi a gaban Annabi ya ce wa anta lamma wulitta. Da Allah ne wulitta? Ba mu bani lima jahuli wani a Larabci. Yake gaya manzo Allah, ya ce wa anta lamma wulitta, ya Rasulullahi, kai a lokacin da aka haife ka. Kaga ya faɗi haihuwar Annabi a gaban manzan Allah. Wa anta lamma wulitta asharaqatil ardu, ƙasa duk ta yi haske. Wa ba'ad bi nurikal ufuqu, kuma sasannin duniya duk sun yi haske. Yanzu nan Shehu Malam Abdurrahman yake kawo baitin Shehu na cikin diwani, yana cewa Shehu Ibrahim ya ce da a yaban Annabi yana badawa bi qa'ul ardi zulmun wa zulmatun fa asharaqatil arja bi dalati Ahmadi. Manzo Allah ya bayyana a lokacin sasannin duniya zalunci ne da duhu, take duniya ta yi haske saboda bullowar mai suna Ahmadu.
To wannan baitin Shehu Ibrahim kenan, amma ga baitin sahabin Annabi, ɗan uwan manzan Allah, Abbasu ne, babban Annabi ne. Kuma an tambayi Abbas saboda ladabi da janabin manzan Allah, aka ce, wai kai da manzan Allah waye girma wani? Ya ce, wai ai manzan Allah ne babba, ko da dai a zahirin shekaru na ba shekara 2. To wannan Abbas shi ke cewa anta lamma wulidta asharaqatil ardu wa ba'ad bi nurikal ufuq, fa nahnu fi dhalika diya'i wa fi nuri subul rashad nakhtariqu. Fa nahnu fi dhalika diya'i, mu a cikin wannan haske, nakhtariqu, muna kutsawa, ba na hatariqu ba ne. Akwai nusukar da take cire wannan ɗigo na kha'un, ba kha'un ne, na hatariqu, muna kutsawa. Amma in aka ce na hatariqu, ai muna konewa kenan. Ka san ita luka da ta canja sai ta canja fassara. Wa fi subul rashad nakhtariqu, muke kutsawa cikin tafarkin shari'a. Ashe kenan duk wanda ya bi manzon Allah to ya shari'a. Waɗannan baitoci kenan. Sai baitocin wato Ibn al-Khatib ko Lisan al-Khatib, yake cewa ya Mustafa min qabli nash'ati adamin wal kaunu lam tuftaha lahu aghlaqu, ayarumu makhluqun zana aka ba'da ma azana ala akhlaqikal khallaqu. Ya zababban halitta, tun kafin a halicci Annabi Adamu, nabi min al maula wa Adamu lam yakun wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzama. Haka ce din ya faɗa nan ma. To waɗannan baitoci su ma abin da suke faɗa kenan, tun kafin halicci Annabi Adamu, tun kafin a buɗe kaunu. To daga nan Maulana Shehul Islam ya tafi cikin wannan littafi mai albarka na Faidul Ahmadi, shi ma ya yabi manzan Allah, ya ce abadan tafuhu bi madahikal afwahu ya khaira manyanta bihil awahu. Ya yi betoci da yawa yana har abada ya Rasulallah, bakuna suna tashin kanshi da yabanka, ya fiyayyen wanda mala'ika Jibril yake zuwa gurinsa. Shi manzo Allah shine wanda mala'ika Jibril ya dinga Safa da Marwa, ya dinga kai goro ya kai mari, ya dinga waɗari. Dan an ce da kai goro da kai mari, waɗanda sai masaƙa. Dan an ce waɗari sai masaƙa. Da yake mu da muka taso saƙa aka gada, duk da dai yanzu an yi mana wayo, an kawo injina, an yi textile, duk da yawa ta kore mana masaƙanmu. To amma dai wato Jibrilu ya dinga kai gauro ya kai mari, ya kai goro ya kai mari. A gurin masaka ake jin wannan. Sai yanzu da yawa matasa an ce ma a kai goro a kai mari din, su goro kawai na tashe suka sani, tashi gari ya waye. Akwai goro, akwai mari, akwai kunkuru, akwai waye, duk da a masaka ko. Saboda haka Jibrilu ne ya dinga kaiwa da kawowa gurin manzon Allah, ya kai da mani an tabiyal awahu. Yana cewa ta ina za a samu kinin manzon Allah, ta ina za a samu sa'an Annabi, bayan tun azar Allah ya nufa ɗaukakarsa. Ya shabbaha manzon Allah, yana cewa manzon Allah zaki ne, ba gaba da gaba ba, ma'ana wajen jarumta. Domin ita daman balaga, ilimin balaga yana da buƙatar jigogi guda uku. Akwai wato in an yi tashbihi sai an yi wa, akwai adatut tashbihi, akwai mushabbahu, akwai mushabbahi bihi, akwai wajen shabahi. Abubuwa ne guda huɗu suke haɗa wannan ka'idar balaga. Na farko a samu tashbihin, kamantawa, a samu mushabbahun, abin da ake kamantawa, a samu abin da ake kamantawa da shi, mushabbahun bihi. Sannan kuma a samu adatu tashbihi, adatu tashbihi wato abin da za a ce al'ilmu katturabi, ga mushabbahu, ga mushabbahun bihi, ga wajen shabahi. In aka ce mutum zaki ne, anta kal asadi, kai kaman zaki kake, kaga kai ne kaman zaki, kai ake kamantawa da zaki, an samu biyu. An kamanta ka da zaki, an samu biyu. To kal asadi, an samu adatin tashbihin, shine kal asadi, kai kaman zaki kake. To tunda wani kaman zaki ne, sai an samu wajen shabahi kuma. Ta ina aka haɗu? Ta wajen ƙarfi. Ƙarfi ake nufi. In aka ce an ta kai shamsi, kai kamar rana ne, to kaga ai wajen haske ake nufi. To Shehu Islam ya kawo wannan saboda gaskiyar magana akwai gwarawa yanzu a duniya ƙa'idar ilimi da an shabbaha manzo Allah da wani abu wanda daman haka al'adar Larabawa take, to sai kuma su juya magana dandana saboda su sharri suke nema. Eh, ayo ai wani ya wuce, wasu suna zikirin Allah suna jalla gwani jalla Allah kenan gwani waya kamar hakimina Waye ahkamul hakimina? Gwani na gwana, ba Allah ba? To yanzu an tsaya ana kirari, an haɗa Hausa da Larabci. Jalla Allah kenan, gwani, gwani na gwanaye. Sai wani ya ce ka aje ma, wai yanzu sun daina zikirin, yanzu wai jalla gwani, wai da gwanin fitila. Kaga shi kunnen sa abin da ya ce jalla gwani, shi sai ya ɗauka ya ce wai jalla gwani rishe da ai ana yin farin da gwani ko da fitilar kwai irin ta da. Wai sai ya ce ai yanzu ma ba zikirin suke ba, ya wuce, suna ta cewa jalla gwani, jalla gwani, jalla gwani. A'a, Allah gwani na gwanaye muke nufi, ba jalla gwani na risho ba. To saboda haka Shehu Islam ya ce manzo Allah shi zaki ne, ba gaba da gaba ba, tunda baya gudu. Wa yawma Hunainin farraqa al-jaysha wahdahu ana annabi qala al-Mustafa huwa mughdibu fa za a ba su fiya mi'ata naqatin wasu wana hatta sara min man taqarrabu. A ranar yaƙin Hunain kowa sai da ya gudu, sai kaɗan daga sahabbai, amma annabi kutsa cikin kafirai yake yana shiga yana cewa ana nabi la kadhib, ana bin Abdul Muttalib, ni ne annabin nan da gaske, ni ne dan Abdul Muttalib. To kaga gaba wajen ƙarfi kenan. Yace kai farin wata ne wajen haske ya Rasulullahi, kai kogi ne wajen baiwa. Shehu Ibrahim a cikin yabon zai ta annabi da ya wuce nan. Shi annabi duka ne, ana magana duka, waɗancan gutsutsari ne. Me ake magana da gutsutsari in ga duka? Eh, mulhu kullu batsanan wa zahiran fa barisu wa malana fihi masharabu. Haka dai kawo wannan a cikin littafin, tunda ba tsawaita zame ba. Wallan Mashawul Islam ya taba ganin Sayyidina Umar suna mukaɗaba da shi, yace ya Umar, ka san ni ko waye kuwa? To halara za ta bayanin kanta da kanta kenan. Rasulullahi zai bayyana kansa da kansa. Ka'ida Sayyidina Umar ya ce bai san manzon Allah ba, domin Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahi. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya san hakikanninsa sai Allah. Yadiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi tanakkara ma'rufan lada kulli aqilin fama urifa al-muqtaru illa bi nafsihi. Ba wanda ya san hakikannin manzon Allah, la ya'lamu haqiqati ghairu rabbi. Ba wanda ya san hakikannin manzon Allah sai Allah. Manzon Allah ya tambaye Sayyidina Umar, Sayyidina Umar dai haƙi ya ce bai san manzon Allah ba, ya ce ni ne wanda Allah ya halicci komai daga haske na, ko ya halicci haske na kafin komai. Wannan haske ya tabbata yana sujada ga Allah. Farkon wanda ya sujada ga Allah haske na. Idan annabi ya ga sai na Umar ka sai ce wala fara, ba wai alfahari nake ba, babban alfaharin manzo Allah ka kira shi Abdullahi. Ya ce ni ne wanda Allah ya halicci aljanna daga haske na, lauhul mahfuz, al'arshi, kursi din daga haske na. Ni ne wanda saboda ni ina fi kiran sai na Umar yana gaya masa wannan. Ya ce ni ne wanda Allah ya tattara annabawan manzanni a alamun zarri, suka yi yarjejeniya cewa idan sun zo suna zartar da annabta, katsam sai gani na zo ni Muhammadu Rasulullahi, in ji manzan Allah. Shin yanzu waɗannan annabawa za su ajiye annabta su da risala su bi ni? Suka tabbatar da haka. Kuma Allah ya yi wa annabawa alkawari cewa za su ke gaya wa al'ummatansu zuwa na zamani bayan zamani. Suka yarda da haka. Allah ya ce to ku shaida, ana daga masu shaidawa. Sai ya kawo wannan aya ta cikin suratu Ali Imrana, wadda ita wannan aya ta 80 ce zuwa 81, yake magana haka: wai za a kaza Allahu misaqan nabiyina lama atatukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun. Haka dai har ƙarshen aya ce la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Allah ya gaya annabawa idan annabi Muhammad ya zo za ku yi imani da shi kuma za ku taimake shi. Qalu aqarna, suka ce mun yadda. Sai Allah ya ce fashhadu wa ana ma'akum min shahidina wa man tawalla ba da zalika. Haka ƙarshen aya cewa idan annabawa da manzon Allah zai same su takadiran su guje wa manzon Allah, to Allah zai sauke su kuma sai ya yi musu hukunci, amma ba su ba. Me yake nufi? Ana tauna tsakuwa ne saboda aya ta ji tsoro, ko kalmar nan ta ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya tsoron Allah. Yawa, in dai tinkiya tana da hankali ta ga buzu a masallaci, ba ya kamata ta ji tsoron Allah, ta san fa abun nan fa da gaskiya ake yi. Saboda haka da mu ake. Duk mutumin da ya zo a zamanin nan na sayyidina Rasulullahi ya ga yana da wani abin da zai bi ba manzan Allah ba, to mutum ya shiga uku. Allah ya kare mu. Manzan Allah shine abun bi. Shehul Islam ya kawo nan har dai ya ci gaba da ainihin ba a surutu mai kai mai rikodin, ba a yin magana za su shiga. Saboda haka layi halin ya kama gana kissar halittar annabi Adamu. Allah ya halicci annabi Adamu da kudurarsa, ya busa masa rai ko.
Kuma ya sa hasken manzan Allah a bayan Annabi Adamu, kuma ya sa mala'iku su gaida Annabi Adamu. Wannan kuma sai ka shiga Suratul Baqara. Wa idh qala rabbuka nake so in kama alaramma. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ai khalifar Allah kenan Annabi Adamu. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i. Duk dai abin da aka yi aka yi, ba sai na yi fasara ba saboda ba lokaci. A mala'iku sun tsaya a bayan Annabi Adamu sau sau, suna kallon hasken Muhammadu Rasulullah. Annabi Adamu ya yi tambaya ta neman ilimi. Hikimar haka, Allah ya ce suna kallo ne zuwa hasken Annabi Muhammad da zai fita ta tsatsanka. Annabi Adamu ya nemi a dawo da hasken manzon Allah goshinsa, an dawo da shi. Ya nemi a dawo da hasken manzon Allah dan yatsa manuni, an dawo da shi. Sannan ya roƙi akwai ragowar wasu hasaken, a ce akwai ragowar hasaken sahabban manzon Allah. Su wane ne? Alkhulafa'ul arba'a: Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usmanu, Sayyidina Aliyu. Dan mu tuna kan mu, mu kuma wasu sahabban manzon Allah ne duka. Ba ma ware wani sahabi mu kyamace shi ko mu faɗi mummunan magana a kansa. Amaliya illa Ahmadun wa sahabu wa zalika kanzul la yazalu wa yanqari. Abubakar al-alil imam wa sayyidi Abu Hafs al-Faruq للدين قدنار وعثمان ذو النورين والليث سيدي أبو حسن من حبه الدهر يبترى. Da haka yake ai. Wa Talhatu Sa'adun wa Zubairu sa'iduhum wa najl al-Awf summa Amiru man kafa. Wani gurin ka jana wa Hamzatu wal Abbas azkuru Ja'faran wa Shaba aban nasi bahar musannadu. Saboda haka an sa wa Sayyidina Adam rago hasken sabon manzo Allah rago yan yatsu. To haka Allah ya dinga kare hasken manzan Allah tun daga Annabi Adam har da zuwa Sayyidi Abdullah. Imam al-Busiri ma haka yayi yabo a cikin Hamziya, yana: lam tazal fi dama'iril kauni tuktaru lakal ummahatu wal aba'u. Ana wa sallim ala man walil kiramatu wajib. ما مضى فترة من الرسل إلا بشر القوم بك الأنبياء. على من هو لك الكرامة تتباهى بك الأسور وتزمو بك علياء بعدها علياء. وسلم على من هو لك الكرامة. وبدا في وضائه معجزات ليس فيها عن العيون خفاء. وسلم على من ولك الكرامة وجبا. إذا أبره ليتمه مرضعة قلنا ما في اليتيم عنا غناء. أنا وسلم على من ولك الكرامة. فأتته من آل سعد فتاة قد أبرها لفقر الرضاء. ما وسلم على من ولك الكرامة. Wa za a iya a za a tsaya haka. Saboda haka yana cewa lan ta zalfi zama'ir da kauni tukutaru lakal ummahatu wal aba'u. Bai gushe ba ya Rasulullahi, a cikin boyayyen kasantattu ana zaɓa ma iyaye maza da mata. To dai har hasken ya biyo jikin Abdullahi. Mu tafi intikali. Abdullahi wa Fihiran wa Abdullahi wa Fihiran wa Abdullahi thumma Aqilatan atar qaumaha birruhi aina tasahhusi. Salatullahi thumma salamu salatan turqina. وفهرا وعبد الله هم أكيلة أتر قومها بالروح أين تشخصي. لا ثم سلام صلاة ترقينا. وفهرا akwai Fihiru kakan manzan Allah, wa Abdullahi akwai Abdullahi dan Abdul Muttalib, summa Aqilatan sannan shugabar masu hankalin duniya da lahira ita sai da Amina. A tarƙau mahabin ruhi, ta zo wa da manzan, ta zo wa da duniya da ruhin Allah.
Sayyidina Ruhul Haqqi, Sayyidina Ruhul Qisdi, mai da Dalailul Khairati ya kira manzo Allah ar-ruh. Daman ka ji an ce ar-ruhu an yi shiru, ko dai fassarar ar-ruhu rai, ko fassara ar-ruhu mala'ika Jibrilu. Yasalunaka anir ruhi, qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Amin, amin. Amma ai ka ala mutum da ka zo na ganka, ai na tuna. Ar-ruhu anan ana nufin rai.